Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Dija kashi na 7. Mahmud ne ya ce, "But we change chapter now. Guys, tomorrow is Saturday, we did." Ya ɗan dakata su kuma suka ida, "Muna da wasan ƙwallon raga. Hey, yeah, guys," cewar Sef ɗin ya faɗa haka yana mai tashi zaune. Mahmud ya ce, "Da yake an taɓo inda ya kafi wayo ba, gashi nan ai har ka wani miƙe zaune." Murmushi Sef ɗin ya ce, "Ko me za ku ce na ji ba komai, amma har da yaran nan a wasan nan wannan satin ne?" Akram ya ce, "Su waye yara kuma, malam?" Hisham ya ce, "Eh, ka san su Dija yake nufi wai." Salim ya ce, "Ai kuwa Sef, ka san dole ne. Inda an saba duk weekend kuma da su ɗin ake yi, daga kan table tennis har zuwa kuma football da ta basketball ɗin, wato wacce zamu a gobe kenan." Mahmud ya amshe da faɗin, "Sef, ko kana tsoron Dija ta sake winning naka ne?" Ya matsa fuska ya ce, "Ku kuke ganin hakan, but Allah kai mu goben lafiya." A haka dai suka ci gaba da firar tasu. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na yamma a filin wasan, kowa na sanye da kayan wasan basketball. Maza na da green ɗin riga da wando, mata na da red, kuma dukkaninsu matan waɗannan iya gwiwa, rigunan kuma daidai ƙugu. Kowace ta yi fakin gashinta, sun ɗaure sa da wani ɗan farin scarf. Mazan kuma wandunan iya cinya ne, sai rigunan marasa hannuwa. Ba a jima ba suka fara wasan. Dija ce ta fara yi da Basma. Tuni ta buga mata two winner a lokacin ɗaya, sannan kuma Mimi ta shigo filin wasan. Sun jima suna gwagatawa, a ƙarshe Dija dai ta bata winner. Dija na da mark 8, Mimi na da 3. Mazan kuwa sai tafi suke mata rap rap rap, suna faɗan, "Aikin kina kyau, Dija." Tuni Mimi ta yi waje tana kuma cizon leɓe. Jawahir ta shigo suka fara. Sai kuwa takaici ne ke na niƙarsa ganin yadda take tsalle biyu a wajen jefa ƙwallon a kwandon. Mamanta kuwa kansu suna girgizawa girgizawa suke yi a cikin rigar tata. Gani yake yi duk inda mazan wajen ke kallo, ji yake yi da yana da ikon hana wasan nan da yayi, sai dai ina, sun saba da shi duk ƙarshen sati. Ya ja tsoki da ya sake faɗin, "Wannan manyan cibilanken nata wai ba ta ma jin nauyin su ne?" Bai ankara ya ji ba ya ji ana ye lokacin Jawahir na da ci 6, Dijat na da 10. Hutu suka tafi in few minutes. Bayan an dawo su Akram suka tura Sef a filin wasan, ma'ana da shi da Dija za a gwagwata kenan yanzu nan. Lokacin ƙwallon na wajen Dija ɗin, tana tsaye ta kama ƙugunta da hannayenta ta dafe ta danne ball ɗin underfoot ɗinta ƙarƙashin ƙafarta, suna kuma jefawa juna wani kallo wanda su kaɗai suka san ma'anarsa. Da ɗaga ball ɗin ta yi sama ta wullo masa, suka kuma fara ƙoƙarin ƙwace ta a hannun juna. By mistake ya taka ƙwallon ta darje sa ya faɗi ƙasa. Ita ma garin tarbo ball ɗin takalmin ƙafarta ya taɗe ta. Takalmin ƙafar sai ya taɗe ta ta bisa ƙasan suka zube tare. Ta faɗa a ƙirjinsa ta yi male-male, wato ƙirjinta ya sauka a nasa. Sun haɗe waje ɗaya, tuni kuma wajen ya ɗauki ihu da sowa. Wani irin taushi ya ji tamkar bread a ƙirjinsa. Gashi kuma cibulanken nata duk sun cike masa ciki. Da yake ta rabu daga saman ƙirjin nasa ta yi setin cikinsa. Jin hankalinsa na neman tashi lokaci ɗaya. Dagewa ya ture ta a cikinsa, ya miƙe tsaye yana faman yarfa mata harara. Ita ma miƙewar ta yi tana kuma kakaɓa jikinta tana rama hararar da aka yi a kaikaice. Tuni sai Akram da su Jawahir suka ɗau sabuwar shewa suna faɗin, "Ye, by mistake ne, by mistake ne. A ci gaba da wasa gayu." Lokacin Sef ya ɗauki ƙwallon nan suka fara wasa da Dijet. Ya yi nan ta yi nan, wato suna bin juna a ƙoƙarinsu na ƙwace ƙwallon a hannun junansu. Take ya dinga sarrafa ƙwallon cikin ƙwarewa a hannunsa yana kuma sakawa a kwandon. Da yake ya zarta ta tsawo, miƙawa kawai yake yi yana tilla ƙwallon a raga. Sakamakon ita da sai ta haɗa da tsalle sannan take jefawa. Wasa ya ɗau zafi lokacin Sef na da ci 8, Dija na da 1. Su ko sauran 'yan wasan suna ɗaga saman bene suna faɗin, "Sef, Sef, Sef, Sef." Tuni wani ƙululan haushi wanda Sef ɗin ke bata ya kama ta. Shi kuwa yana lura da yanayin sarewarta. Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Yarinyar nan, wa ya faɗa miki Borno gabas take?" Kuma sai ya ji ta ba sa ma tausayi, cikin gangan kuma ya dinga sakar mata ƙwallon don ta samu ta ɗan ƙara yawan makin ita ma, amma kuma ta kasa.
Don zuwa lokacin ba ƙaramar gajiya te ba, tsallen ma da ƙyar take yin sa, tana kuma ta ƙoƙarin ta sanya ƙwallon a ragan ma duk ta kasa. Sai ji ta an sungumi ƙugunta da hannu, an ɗaga ta sama ta saka ball ɗin a basket ɗin, sannan ta ji an dire ta. Wani sabon sowar su Hisham ɗin ke tashi suna faɗin, "Ye, akwai taimako, akwai taimako 'yan uwa." Ita kuwa tun daga jin ƙamshin turarensa ta tabbatar da Saif ne ya ɗaga ta. Jin ya dire ta yasa ta yi saurin juyawa don ta ƙara tabbatar wa idanun nata. Idanunta suka faɗa a nasa. Wani mayaudarin murmushi ya kashe ta da shi tare da kuma kashe mata ido ɗaya. Tuni wata irin faɗuwar gaba da kasala ta same ta. A lokaci ɗaya kuma ta ci saukar hakan kuma a jikinta tare da jin wani abu na fusgarta a lokacin game da Saif ɗin. Samun kanta ta yi da sakar masa murmushi ita ma. Ta miƙa masa hannunta, shi ma kuma ya miƙa mata nasa. Suka riƙe hannayen juna gamgam, dukkaninsu wani feeling suke ji na sararowa a jikinsu a lokacin. Jin taushin fata hannayen junan nasu, don ita hannunta har gumi ma yake fitarwa da laushi. A hankali ta furta, "Thanks." Janye fuskar sa a kanta tare da hannunsa, sannan kuma ya ɗaura fuska tare da taɓa lips ya ce, "Riƙe godiyarki don wata ƙilma ta yi miki rana nan gaba." Yana kaiwa nan su Akram ɗin suka sako dukkaninsu a benen suka ɗaga shi sama, su ma matan suka ɗaga ta sama suna murna. A haka suka ci gaba da wasan basket ɗinsu har lokacin tashi yayi. Kai tsaye sashen Kakus 'yan matan suka yi saman sofa suka hange sa yana jan casbi. Da gudu suka ƙarasa suka zagaye su suna faɗin, "Mun yi missing naka, Kakus." "Ba wani kun yi missing na 'ya'yan nan. Kuna can kuna wasan ku kun mance da ni." Akram ya shigo shi da Hisham da Salim da Mahmud, su ma zama suka yi a wajen. Basma ta ce, "Yauwa siyaye Mahmud, ku zauna, muna son magana da kai." "To Basma, gani, fatan dai ba laifi ne ba." "Kusan dai hakan," cewar Mimi. "To shikenan, ina sauraron ku 'yan ƙannena." Basma ta ci gaba da faɗa, "Ya kamata a yaye yaya Sef a cikin ku." Mahmud ya ce, "Kamar ya kenan, Basma?" Shiru ta kasa ci gaba da magana. Jawahir ta ce, "In ba za ki iya magana ba sista, ni bari ni ne masa." Ta ce, "Yaya Mahmud, inda dai yaya Sef dukkanmu ya fi mu ƙwarewa a wasan nan, kaga kawai ya koma ɗan ƙwallo in muna yi ko ya koma ɗan kallo in muna yi koko ya kuka ci su yaya Salim?" Salim ya ce, "Inda kun fi su son hakan ai shi kenan." Murna suka kuma dinga yi sannan suka fice a sashen. Kakus ɗin ya dubi Dija ta ce, "Likita, ke dai ba ruwanki da hayaniyar sauran yaran nan can ko? Tunda suka shigo sai yanzu ne kunnuwa na suka yi tsit da suka fita saboda surutun su cai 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 cai." Akram dariya suka yi suna faɗin, "Kakus, ai su ma ɗan hakan suke." Kakus ya ce, "Kai ya dai ku dai kawai fatan mu Allah ya kawo lokaci ku kwashe matan ku ku tafi can da hayagagar ku." Nan dai Jida ta silale a wajen ta bar su dan ta kasa jure kallon da Mahmud ke jifarta da shi, wanda irin sa Abbas ke mata. Tuni ta sanya wa wannan kallon nata alamar tambaya. Kai tsaye ɗakin ta ta shiga ta yi wanka, ta sanya doguwar riga ta atamfa, ta fito ta nufi sashen su Jawahir don tambayar su ko sun san ma'anar kallon Mahmud gare ta kuwa. In dai suka bata amsa kamar yadda take tunani, to lallai fa za a yi ta. Ai kuwa ta sa'a ba su yi bacci ba. Kowacce tana riƙe da waya suna chat suna haɗawa da shewa. Su kuwa ta ta faɗa a tsakiyar gadon da suke a kai. Ta ce, "Sannun ku ‘yan uwan surutu." Suna ganin ta suka ajiye wayoyin. Jawahir ta ce, "Kai, amma wasan yau fa ya yi masifar daɗi, sis Dijat. Amma kwatsam wannan mugun yaya Sef ɗin fa ya wani zo ya wani ɓata mana ta hanyar kayan da ya ta bamu, wallahi. Kayan da ya ta bamu." Murmushi Dija ta yi ta ce, "Ni ba wannan ya kawo ni ba, sisters." Basma ta ce, "Ina zuwa, ku bari na je na zubo mana girki don na tabbatar dukkan mu yunwa muke ji." Mimi ta ce, "Wallahi kuwa sis Basma, 100% ma kuwa, yar albarka. Yi sauri, muna nan muna jiran ki." Da sauri ta sauka a gadon ta shiga kicin. Bata ɗauki mintoci ba sai gashi ta dawo ɗauke da ƙaton faranti na abinci. Shinkafa ce fried rice wacce ta sha haɗin coleslaw a ciki. Sakowa suka yi dukkansu suka ci abincin suna ƙoshi kuma sannan suka koma kan gadon. Jawahir ta yi zakal ta ce, "Ladies, kun ga zance na ya tabbata, amma da har wai kuna wani musa kuna musa min ko?" Mimi ta ce, "Na mi ko kenan?" "Son da ya Mahmud ke gwada wa Dijat mana." A kaikace cewar Jawahir ɗin. Tuni kingin suka ɗauki shewa suka ce, "Gaskiya mun yarda da hasashen ki, Jawahir. Ya Mahmud ya mutu wa son ki Dijat, kawai ki yarda. Ko ba komai kin yi dacen mutum Nagari mai daraja mace kuma mai darata mace da lallaɓa ta. Sakamakon na hannun damarsa wannan mugun ya Sef ɗin da bai ɗauko halinsa ba. Ji da ji ta ranta ya sosu jin yadda suke kushe ya Sef ɗin suna kuma yaban Mahmud. Ita kanta ta rasa gane kanta tun tashinsa a wasa ba a minti 2 ya Sef bai faɗo mata a rayuwarta ba. Me kenan hakan ke shirin faruwa da ni? Abinda take tambayar kanta kenan tun ɗazu. Basma ta girgiza cinyarta ta ce, "Dijat, baki ce komai ba fa, kuma kun dace wallahi. Da zaran ya furta miki kalmar so ki amince, kar ka ku sai miƙa miki wani daban kuma. Please sisters, ya isa haka nan, don Allah ya isa." Dukkanin su sakato suka yi ganin yadda kuma lokaci ɗaya yanayinta ya juye. Jawahir ta ce, "Abin da ya sa muka ce haka nan sis, saboda ɗazun a filin wasa lokacin da ya Sef ya ɗauke ki ɗin nan, muna jin sadda ya Mahmud ɗin ke cewa, 'Haba mana Sef, me zai sa ka taɓa min iyali baccin kasan Dijat ita ce burin rayuwata a matsayin matar aure na ta har abada?' Sai kuma ya shiru dan ankarar da ya kamar a zatonsa a zuciya yake magana. Ta in taƙaice miki, wallahi hankalinsa bai kwanta ba sai sanda ya Sef ɗin har sanda ya Sef ɗin ya dire ki a ƙasa." Jawahir na kaiwa nan ta ce, "Ko ba hakan ya faru ba ladies?" "Haka ne kuwa Jawahir," cewar su dukkansu. Tsoki Dijat ɗin ta ja ta ce, "Ni ba soyayya ne a gabana ba." Har haɗa baki suke wajen cewa, "Ke ko Dijat, to me a gabanki kenan?" Amsa ta ba su kai tsaye da cewa, "Aiki na." "Lallai kam," cewar Mimi. Basma ta ce, "Koranki da kuma karanki da kakus, wallahi Khadija duk da dubunku ta cika." Ya matsa fuska ce ta ce, "Mu bar firan nan kawai." Miƙewa ce ta ce, "Ina da tiyata gobe Lahadi a hospital namu, so zan ce na kwanta da wuri don kar na makara." Jawahir da Mimi ne suka miƙe tsaye suka ce, "Bari mu wuce tare da sis." Nan dai su kawai su Basma suka yi masu good night suka fice, kowace ta shiga side ɗinsu. Dija ta jima kanta kwanta barcin tana tunanin wai yanzu ita ya Mahmud ke burin aura. Sake ya matsa fuskar ta ta ce, "Tab da sakal wallahi." A haka ta jima tana juyi kamin barcin ma ya kwashe ta, cike da mafarkin yaya Sef wanda take thinking ɗin ya aka yi wai ya biyo ta har a barcinta. Da misalin ƙarfe 10 na safe ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta, ranta cike da kuma tsoron wani mugun mafarkin da ta yi akan yaya Sef ɗin. Ko da ta je asibitin, da ƙyar ma ta samu ta shiga tiyatar nan ma. Sef ne zaune a ɗakinsa gaban laptop ɗinsa yana tura wasu saƙonni ta email. Mahmud ya shigo. Ya zauna a gefensa, ya ɗan kwanta a gadon, ya jawo wayar Sef ɗin yana duba gallery, sai jin ƙarar message yayi a wayar ya shigo. A saman screen ɗin wayar ne ta nuno masa message ɗin ne kamar haka: "Message from X. Please Zuma na, ina son in ganka yau don Allah. Idanuwa na kuma suna mafarkin sake son ganin kyakkyawar fuskarka a karo na biyu a rayuwata." Iyakarsa kenan rubutun. Shi Sef ma hankalinsa ya riga da ya tafi ga muhimmin abubuwan da yake yi. Bai san ma saƙon ya shigo ba. Taɓosa Mahmud ya ce, "Guy, ga fa wata sabuwar cika nan taimaka message." Sai da ya ida abin da yake sannan ya rufe laptop ɗin, ya amshi phone ɗin ya duba. Tsoki ya ja baccin kuma ya karanta message ɗin ya ajiye wayar. Mahmud ya ce, "Wace ce X kuma Sef? Don ni dai cikin girlfriend naka ban san da ita ba." Tsoki Sef ɗin ya sake ya ce, "Sunanta Zinat. Ƙanwar Mas'ud ce, friend ɗinmu duka biyu. Ba mu fi sati da haɗuwa ba. Lokacin na je wajen Mas'ud ɗin ya sa ta kawo mana drinks. Ga yanda yake cewa wai a satin ne ta dawo daga England karatu. Amma kuma ta bi ta wani nace mun. Wallahi brother, yanda ka san mayya haka take yarinyar nan Zinat. Ga ta bata da tarbiyya ko kaɗan." Tuntsirewa Mahmud ɗin yayi da wata irin dariya ce, "Ko dai ita ce amaryar tamu Sef, ko kake ɓoyewa?" Haɗa rai ya ce, "Allah ya tsare ni Mahmud da auren irin su. Please mu bar maganar nan, ina son in fita yanzun nan. Zo zaka kuma raka ko zaka raka ni ne?" "Zuwa ina kenan Sef?" "Ban sani ba malam, in zaka raka ni mu je kawai." Kwanciya Mahmud yayi a gadon ya ce, "Ba zan je ba, je ka abinka. Yau ba zan fita ba don na gundura ma na ƙudura a zuciyata yau ɗin nan zan faɗa wa Dokta santa da ya yi mini illa a zuciya." Ya ƙarashe magana yana limshe idanu tare da shafa setin zuciyarsa da hannunsa. "Don haka ina nan ina sauraron dawowarta. Na san ba za ta jima ba, yau za ta dawo, inda yau Lahadi kaga kuwa fita ba ta ganni ba. Saboda an ce da zafi zafi kan bugi icce brother." Tun da ya fara magana Saif baki ɗaya wuta ta ɗauke masa. Ya rasa cikin hankalinsa yake koko.
Wai me ya sanya ne yake damuwa ne da lamurran yarinyar nan ne? Me ya sanya duk wanda ya furta santa a gabansa yake jin ya tsane sa ne? Hakan me kenan? To me yake nufi? Santa yake yi nufi Sef? Abinda zuciyarsa ta ba su amsa kenan. Santa yake nufi Sef? Abinda zuciyarsa ta ba su amsa kenan. Da sauri ya girgiza kai yana faɗin, "No, no, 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 my heart na lie. Ba zan so ta ba." Ya kama kansa ne ya danne da ƙarfi yake furta hakan. Cikin sauri Mahmud ɗin ya riƙo sa yana cewa, "Sef, me ke damun ka? Wace ce ke baka so? A ina kuma take kuma? In kana nufin ita Zinat ɗin, ai ba a so dole ko? Please ka nutsu mana brother, ka bar sa damuwa a ranka please." Sef bai ce masa komai ba, ya ɗauki keys ɗin motarsa ya fita, ko ganin gabansa ma baya yi sosai. Ba abin da ke masa kuwa a ƙwaƙwalwa irin abin da Mahmud ya ce yanzu game da Dijat ɗin, wato zai faɗa mata son ta gare sa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu na lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna